Na'am. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Yau muna 10 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 30 ga watan 12, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna nan a cikin Abwabul Jana'izi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 52, babu ruhusati fi tarkil qiyam laha. Babun kuma an yi rangwame wajen barin tsayawa don jana'iza. Ka gani wannan hadisai sai malamai suka fahimci an yi rangwame. Shi Imamu Tirmidhi shi ma ya tafi akan cewa an gane yanzu ya koma sunna, ba wai sharewa akai ba, an yi rangwame. Kamar yadda wasu kuma sai suka ce ai an share ne, an share wancan hukunci na cewa wajibi ne a tsaya in an ga jana'iza. Ina fata wasu suka ce wannan hadisi da za mu karanta shi ya share wancan, shi ake cewa nasahu. Za mu ji wasu kuma suka ce a'a, duk dai babu da'awar nasahu. Abin da ya kamata a yi tunda za su haɗu, kuma daman ba a tafiya zuwa kalmar nasahu a ce an share sai idan hadisi ba zai haɗu ba. Amma idan hadisan za su haɗu duk sai aiki, shikenan sai a yi. Menene hadisan za su haɗu sai aiki? Sai a ce da an wajabta, yanzu kuma ya koma sunna. Kaga shikenan ba wani zancen an share ko kuwa. Eh, kawai dai yanzu an me an gane da tsayuwa idan aka ga jana'iza ta zama lallai wajiba ce, amma yanzu an gane an soke wajabcin, ya koma sunnanci, sunna ne. Shine ma'ana fin ruhusa, rangwame, fi tarkil qiyami, wajen barin tsayuwa, laha, dan jana'iza. Yanzu kaga jana'iza, an kaga dama ka miƙe, fa hasanun, abu ne mai kyau. Idan kaga dama ka yi zaman ka, an gane ko, fa jawazun, ya halatta. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يحيى بن سعيد كجمال لا تابعيني عن واقد وهو ابن عمرو بن سعد بن معاذ مالن تابعيني شيما عن نافع بن جبير دغ نافع دان جبير شيما تابعيني عن مسعود بن الحكمي دغ مسعود دان حكم. Suka ce wannan shine isnadin da aka samu tabi'ai guda huɗu. Duk a hadisai da ake rawaitowa babin da aka samu tabi'ai guda huɗu a cikin ainihin hadisi sai wannan. A can gaba malam zai mana bayani, ya ce akwai inda aka samu ainihin tabi'ai ma guda shida, amma dai sun kwalkwale mana sun ce su ma din dai ba su fice ainihin tsakanin biyun ba zuwa uku, don a cikinsu akwai wai sahabi. To amma dai in ji malam, in ji shi kansa Imamu Tirmidhi, za ku ji zai gaya mana, ya ce nan ne farkon inda ni ma na taɓa gani, in ji Imamu Tirmidhi, na ga inda aka sami isnadi mai tabi'ai nawa? Tabi'ai huɗu. Mafi yawa ya samu tabi'i ɗaya, su suka fi yawa. Yanzu muna karatun mukan samu tabi'i biyu, ko in ce muku an samu ruwayat tabi'in an tabi'in, mukan samu ruwayat tabi'i uku, duk muna samu a cikin su Sahihu Muslim, an gane ko, da sunan duk ana samun wala. Amma a ce a isnadi an samu ainihin tabi'ai guda huɗu, malam wannan shine sai ka ja mallayi. Ina fata an gane, eh, sai ka kiyaye shi. Shine gashi nan na farko Yahaya bin Sa'idin din tabi'i ne, an Waƙidin, an gane, tabi'i ne, shine aka ce wa huwa Ibnu Amr bin Sa'd bin Mu'adh, an gane, an Nafi bin Jubairi, Nafi bin Jubairi shi ma tabi'i ne. Amma Sa'ud bin al-Hakam an samu ruwayat tabi'in an tabi'in kenan, tabi'i ya rawaito daga tabi'i, wanda ka'ida ai tabi'i tabi'i ne zai rawaito daga tabi'i, ba haka ake ba? Tabi'i tabi'i ya rawaito daga tabi'i, tabi'i kuma ya ce sahabi ya faɗa, shine ka samu akalla mutum biyu ko mutum uku kawai mafi yawa. Ina fatan an gane ko wani sa'in mutum huɗu din, ina fatan an gane, eh, wani sa'in ka ji hadda sahabi ma. Malam ya ce an Mas'ud bin al-Hakami shi ma tabi'i ne, an Aliyin shi ya karbo, shi ne wanda ya karbo daga Sayyidina Ali. Su kuma shauran duk zamani ɗaya suka karɓa daga wajen wannan, daga wajen wannan, daga wajen wannan. An Ali bin Abi Talibin, daga Sayyidina Ali dan Abi Talibin, annahu dhukira al-qiyam, an ambaci tsayuwa ne fil janaiza, a janaiza. Zamu ji dogon hadisi ne, hatta tuda'a, cewa lalle za a tsaya, ba za a zauna ba sai an ajiye gawa. Faqala Aliyun, sai Sayyidina Ali ya ce qama Rasulullah, ya an soke wannan, annabi ya miƙe Sun maƙa'ada, sannan ya zauna. To kaga wannan shine batun da muka ta jiya, cewa umarnin nan a ce wa amara bil julus bai inganta ba. Wannan kuma duk aiki ne, shi kuma aiki baya iya zama a ce an yi nasahu a ka'ida. Da umarni ne sai a ce ya share wancan umarnin. Ku ringa ganewa, saboda hadisin da muka yi jiya cewa yi faqumu, ku miƙe, ya zama wajibi, umarni ne. To yanzu kuma sai Sayyidina Ali yake ce mana qama, annabi ya miƙe, sun maƙa'ada, kuma mun ga ya zauna. Wani jikon ya miƙe da aka taho da gawa, wani jikon kuma an taho da gawa annabi bai miƙe ba. Saboda haka sai malamai suka tafi a kai, su ne mafi yawa, cewa yanzu an soke wajibcin can da da jiya muka faɗa. Jiya mun ce in an ga gawa wajibi ne a miƙe, to yanzu an soke wajibci, ya koma me? Ya koma mustahabi, ya koma sunna. Dan Allah ana ganewa wannan hadisin mafi yawa babban abin da zai yi ya ce an soke hukuncin wajabci, amma ba an soke tsayuwan ne gaba ɗaya ba kamar da wasu da suka fahimta, kamar yadda Imamu Muslim ma in ba kuma ta ba mun yi ko mun yi a cikin Ahkamul Jana'iz kwanan nan a cikin ainihin wato Sahihu Muslim, cewa shi ma sai ya ce babun nasahi, babun share alƙiyamu, ko ba haka ba ne? Da muka zo shi ma mun tattauna akan wannan matsala cewa mafi yawa waɗansu malaman sun ce ba nasahu akai ba. In an ce nasahu to sai dai a ce an share wajabci, amma ba share tsayuwar gaba ɗaya akai ba. Yanzu ka ga dama kenan ka daina zama, a'a, in ka tsayawar abu ne mai kyau, an ma fi so ka tsaya din. Dan Allah ana gane, dan ya ce fa hasanun man fa'alaha fa hasanun, an gane, wa illa fa jaizun. Na fata an gane, fa mustahabbun shine ma'ana. Malam yake ce an Aliyin, an karbo daga Sayyidina Ali bin Abi Talibin, annahu dhukira al-qiyam, an ambaci tsayuwa, an gane, fil janaizan, a janaiza, inda ruwayata yayin da aka ganta, hatta tuda'a, ba za a tsaya ba, ba za a zauna ba sai an ajiye ta, an gane, bil ardin, a doron ƙasa, an a anaƙin rijali, daga wuyan mazaje, ko kuma sai an sa ta cikin lahaduma. Malam ya ce wannan hadisi fihi qissatun, akwai kissa, dogon hadisi ne, Imam Muslim ya kwararo mana shi, bari mu ji. Shine an Waƙidin dai bin Amruko bin Sa'ad bin Mu'adh annahu qala, ya ce ra'ani Nafi'u bin Jubair. Duk ba suna cikin wannan isnadin ba? Waɗannan mutane guda biyun hadisi suna cikin wannan isnadin. Yace Nafi'u bin Jubair ne ya ganni, in ji Waqid bin Amru, fi janazatin, a wata jana'iza, qa'iman, a tsaye kyam, shi kuma wa qad jalasa, shi kuma yana zaune, yantaziru, yana sauraron a ajiye ta. Shi yana zaune, shi Nafi bin Jubair, ni kuma ina tsaye ya ganni. Fa qala li, sai ya ce da ni, ma yuqi maka, me yasa ka tsaya ne ka ci gaba da tsayuwa? Fa qultu, sai nace ina sauraron ga an ajiye ta ne, saboda abin da Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito da shi da Abu Huraira. Ai mun yi hadisin jiya, saboda hadisin sa na dogara. Fa qala Nafi'u, sai Nafi ya ce to fa inna lam Mas'ud bin al-Hakami, kaji inda aka samu tabi'a har wajen guda nawa, guda hudun da muka faɗa yanzu. Sai ya ce to ai ni kuma Mas'ud bin al-Hakam ya ban labari an Aliyin, daga Sayyidina Ali bin Abi Talibin, annahu qala, ya ce qama Rasulullahi thumma qa'ada, annabi ya miƙe kuma daga baya ya daina miƙewar ya ci gaba da zama. To kaji hujja ta ni da kaga na zauna, ka gani? Eh, kaji hujja ta malam. Shine ya ce fa qala Aliyun ai qama Rasulullah, annabi ya miƙe, thumma qa'ada, sannan ya zauna. Malamai suka ce wannan ai zai iya zuwa da manoni da yawa haka. Na farko dai zai iya yiwa ka an ya kuma fi waqatin sun matarakal qiyama asala, zai iya yiwa wani jikon ya miƙe kuma daga baya ya daina tsayawar. An gane da kyau ko? Zai iya haga a nan wajen ya koma kenan mustahabi, an nuna mana ashe tsayi wannan ba lalle bace, ba wajiba bace, tunda wani jikon an ga annabi ya tsaya, wani jikon an ga ya zauna. To mafi karanci abin da ake fahimta a shari'a, duk inda kaga irin wannan ya faru a shari'a, aka ce ma wata ran annabi yayi, wata ran kuma ya ki, to ana son a nuna ma abin nan ba wajibi ba ne. Inda wajibi ne tutur kullum sai annabi yayi. Ana ganewa? Yace kuma zai iya yiwa mu ce an yakuna nasahan, an share wajabcin da muka fa'idantu daga wannan wajabcin na umarnin da aka yi ajiya. An gane da kyau ko? Zai iya yiwa haka ne. Malam ya ce wal awwal arjahu, amma dai na farko shi ya furin jayi, lianna ihtimal al majazi fil amri aula min da'awan nasakhi. Kaji ba? Yace domin mu ɗauke shi a matsayin mu ce yanzu an soke wajibcin, ba mu ce an soke tsayarwa ba gaba ɗaya. Yace shi ya fi cancanta domin za su iya haɗuwa, ba abu ne wanda ba zai haɗu ba. Yanzu mu ce an soke wajabcin tsayuwa ya fi mu ce an soke tsayuwar gaba ɗaya. Shikenan idan mutum ya gagawa ba sai ya tsaya ba. In ma ya tsaya a ce kayi kuskure, a ce zauna. A'a, in ka tsaya din shi yafi.
An gane? In kuma baka tsaya din baka zauna ya halatta. Kawai abin da za a ce ma kenan. Kaga an soke wajibci wanda da in baka yi ba zunubi za a rubuta ma. Ina fata an gane. Amma yanzu in ka yi fa hasanun, abu ne mai kyau. In kuma baka yi ba shikenan yayi garau. Malam ya ce abin da aka yi kenan. Shine nan a nan ya ta kawo maganganun malamai, ya ce da a gangane da wanda suka ce an soke, wanda suka ce su ma ba a soke ba. Sai ya ce qala al-jami'u afallahu anhu da'awan nasakhi, da'awa ta cewa an soke tsayuwar gaba ɗaya gairu sahihatin, malam bata inganta ba. Ya ce zan ƙara bayani nan gaba yayin da ainihin babban malamin namu Imamu Tirmidhi ya tattauna akan masalar. Hadisin Aliyu, hadisin nan na Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ce Imam Muslim ya fitar da shi. Kwanan nan muka yi mu ma a Madatai. Akwai ayyuma guda 16 da suka fitar da wannan hadisi. Ya ce wa fil babi, a wannan babi, an al-Hasan bin Ali, an karbo irin wannan hadisin daga Hasan dan Sayyidina Ali, wa bana Abbas da Ibn Abbas. Wa qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Aliyin, hadisin nan na Sayyidina Ali, hadisun hasanun sahihun, gangariya ne, saboda Imam Muslim ya fitar da shi. Kuma wa fihi riwayatu arba'atin min at-tabi'ina, kun ji ba? Yace a cikin sa akwai riwayar mutum huɗu daga cikin tabi'ai, ba'dihim an ba'dhin, shashi ya rawaito daga shashi. Kusan in banda nan, in ji shi ma Imamu Tirmidhi yana cewa ban gani ba. Shine malamai suka ce to ai a can an gane akwai irin wannan hadisin da ya rawaito, za mu ji bayanin sa nan gaba. Wal amala ala hadha, malam ya ce aiki yana kan wannan, aiki yana kan wannan hadisi inda ba'd ahli ilmi, a wajen wasu mabota ilimi, cewa an share wajabci yanzu ya koma sunna. Tsaya wannan an haka, in baka tsaya ba yanzu baka yi zunubi ba. Kana ganin gawa sai kai ci gaba da zaman ka, baka yi zunubi ba. In kuma ka tashin ka tsaya, a falillahi alhamdu, wannan shaushau da mai haka aka bazo ma. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce hadha asahhu shay'in, wannan hadisi na Sayyidina Ali shine hadisin da yafi kowanne inganci fi hadha babin, a wannan babi na cewa idan mutum ya ga dama yanzu ya tsaya, in ya ga dama ya zauna. Wa hadha hadisu, kuma wannan hadisi nasihun lil awwali, ya share na farko ne na cewa idza ra'aytumul janazata, idan ko ga jana'iza, faqumu, ku miƙe, ya share. Yasa yau da suka tafi akan nasahu, kamar da Imam Shafi'i ma haka ya ce. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad fa ya ce in sha, in ya ga dama kama ya miƙe, kaga shi bai ɗauka an share ba kenan. Wa in sha, in ya ga dama lam ya kada ya miƙe. Wa hatajja, sai ya kafa hujja bi annan nabiyya, cewa annabi qadar ruwiya, an rawaito annahu qama thumma qa'ada. Shi ma ba yana ganin nasahu ba ne, kamar yadda Imam Shafi yake ganin nasahu, shi Imam Muhammad sai yake ganin a'a, ba nasahu ba ne, sai dai a ce an share wajibcin tsayawa. In ka ga dama ka tsaya shine in sha'a, in ka ga dama ka zauna. Wa haka za kala Ishaq bin Ibrahima, haka Ishaq ibn Ibrahim Rahawayhima shi ma haka ya fahimta, irin fahimtar da Imam Ahmad yayi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce ma'ana qaula Aliyin, fassarar faɗin Sayyidina Ali da ya ce qama Rasulullahi, annabi ya miƙe fil janaza, a jana'iza, sun maƙada, sai ya zauna, ya ƙulu, ga abin da ake nufi, kana Rasulullah, annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam, idza ra'al janazata, idan ya ga jana'iza, qama, sai ya miƙe, summa taraka zalika ba'du, sai dai miƙewar, shine sai ya bar miƙewar ba'du daga baya. Fakana, sai ya zamo la yaqumu, baya miƙewa, idza ra'al janazata, idan ya ga jana'iza. Shine ma na karatun qama thumma qa'ada, duk inda annabi ya ga jana'iza da yana miƙewa, to daga baya kuma sai dai yana miƙewa. To shine malamai suka tafi akan wannan mafi kankanta abin da yake so ya nuna mana, ba soke abin akai gaba ɗaya ba. An gane, an yi me, an ainihin soke mana wajabci ya koma sunna, saboda aikin annabi baya soke umarni. Shine abin da malamai suke fahimta a ka'idar malaman usulu, kamar yadda malam zai ci gaba da bayani. Muhammadu Itiyubi ya tattauna wannan matsalar sosai kuwa. Gata. Qala al-Iraqi, Iraqi ya ce lokacin da Imam Tirmidhi ya ce fihi riwayat arba'atin min at-tabi'ina, a wannan hadisi an samu ruwayar mutum huɗu daga cikin tabi'ai, ko shashi sun rawaito daga shashi. Iraqi ya ce to ai wa qad waqa Tirmidhi fi kitabihi hadithun, ya ce to ai a littafin sama akwai hadisi da ya rawaito mana min ruwayati sittatin ma, ruwayar mutum shida, an gane, min at-tabi'ina, daga tabi'ai, wanda shashi ya rawaito daga shashi. Me isa bai faɗakar ba? Me yasa bai gaya mana ba kuma mun yi karatun? A babu ma ja'a fi suratul ikhlasi, a babun da ya zo akan karatun suratul ikhlasi a can kitabus salati kenan. Me yasa nan da ya zo Imamu Tirmidhi bai faɗakar ba?
Bai ce ruwayatu Mansurin ba, na ɗaya kenan. An Hilal bin Yasafin, na biyu kenan. An Rabi ibn Khuthaymin, na uku kenan. An Amr bin Maimunin, na huɗu kenan. An Abdurrahman bin Abi Laila, na nawa kenan? Na biyar kenan. An imra'ata Abi Ayyuba, daga matar Abi Ayyuba. An Ayyuba, na shida kenan. An Ayyuba, daga Ayyuba. To shine a nan sai shi Imamu ainihin wato Al-Hafiz al-Iraqi ya ba da amsa, ya ce gaskiya abin da ya sa watakila bai haka ba, shi Mansuru ana saɓani akan sashen wai tabi'i ne ko kuwa, an gane, ko kuma ba tabi'i ba ne, domin ya ga Abdullahi bin Abi Aufa, sai yasa za a iya ce mata tabi'i kenan. Wasu kuma suna ganin a'a, ai ma sahabi ne shi. Ina fatan an gane, eh, sahabi ne. To a nan shi ne watakila shi ne dalilin da yasa kaga ya zama mutum biyar kenan, kaga ba zai ambaci wannan ba. Wasu kuma suka ce a'a, imra'atun ɗin can ta Abi Ayyuba ita ma za ta iya wa sahabiya ce ai. Matar Abi Ayyuba da aka ce zai iya yiwa ta ga Annabi sahabiya ce. To kawo kuwa a nan wajen ai ba za a sa ta daga cikin tabi'ai ba. Ina fatan an gane. To dai shine malam bayanin da yayi nan, watakila ya ce shine dalilin da yasa Imamu Tirmidhi ne ya zo ya share wannan magana bai kalle ta ba, dan da ita tafi ma burgewa, ko ita tafi ainihin ban mamaki, da ita tafi ban mamaki a ce ai ga wani isnadi an samu mutum shida ne dukkan su tabi'ai suka rawaito, ba mutum huɗu ba, ko ba haka ba ne? Tunda ai abin mamaki ake so a gaya maka. To ai ko wanda a ce shida ya fi ban mamaki da a ce huɗu. To watakila in ji Imamul Iraqi ya ce saboda wancan sabanin da aka yi, shi na farko ana saɓani shin tabi'i ne ko atba'i tabi'i ne ko sahabi ne. Sannan na ƙarshe ita kanta wannan baiwa Allah matar Ayyub al-Ansari ana kokwantan sahabiya ce ko tabi'a ce, shine dalili. Malam yake cewa wala hasilu, magana dai ta gaskiya in ji Imamul Tiyubi, anna hadisa Aliyin, hadisin Sayyidina Ali hadha la yadullu ala nasakhi, gaskiya baya nuna sharewa, wa inna ma ghayatuhu, abin da yake nunawa an yadulla ala Sarfil amri, yana nuna mana juyar da umarnin nan min alwujubin, daga wajabci, ila aljawazi, zuwa jaizi. Na can da aka ce idza ra'aytumul janazata faqumu, to gaskiya ya zama wajibi a ka'ida. To amma sai mu laliba akwai wata hadisi, akwai wata karina da ta nuna mana mu iya cire shi daga wajibi ya koma sunna. Akwai ina akwai qama Rasulullahi sun maqada, Annabi ya tsaya kuma ya daina tsayawa ya ci gaba da zama, wannan karina ce. Faman sha'a, dan haka inji Muhammadu Litubi ya ce wanda ya ga dama kama ya miƙe, wa man sha'a, wanda ya ga dama jalasa ya zauna. Maganar Imamu Ahmad ko maganar wa Imamu Ibrahimu, an gane, Ishaqu bin Rahawayhi. Malam yake cewa anna da'awan nasahi, da'awan nasahu dai wa qad taqaddama kai, ya ce ya gabata, an gane, anna hadisi Aliyin, hadisin Sayyidina Ali kakka rudu da shi, wanda aka samu ƙarin wa amara na bil julusi, wannan bai inganta ba. Wanda ya tabbata qama Rasulullahi thumma qa'ada, amma ƙarin wa amara na bil julusi gairu sahihin. Malam ya ce wannan bai inganta ba. Ita wannan kalmar kai mata duk inda ka gan shi, kaga a nan ma akwai wannan ƙarin, kaga a nan ma babu cewa iqama Rasulullahi sun magada. To zaka samu wata ruwayar dai sai na Ali ce qama Rasulullahi thumma qa'ada wa amarana bil julusi. Malam ya ce limu halifatu Muhammad bin Amrin, saboda Muhammad bin Amri bin Alqamata shine ya rawaito wannan ziyada din, ya kuma sabawa liman huwa ahfazu minhu, wanda ya fi shi ƙwaƙwalwa. To ka'ida hadisi kuma ba a ɗauka. Wa huwa Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shine Yahya dan Sa'id al-Ansari, kama akhrajahu Muslim, kamar da wannan hadisin ya kawo shi Imamu Muslim, kuma shi ma cewa yi qama Rasulullahi thumma qa'ada, bai ce wa amarana bil julus ba. Saboda haka idan aka samu wani mai ƙwaƙwalwa, an gane, aka samu wani wanda bai kashe ƙwaƙwalwa ba ya saba mar a wata ƙari, shine kamar ƙarin wa amarana bil julus, to ba za a ɗauka ba, an gane, ba za a ɗauka ba ka'ida. Sannan ba ma shi kare ba ne, shi Yahaya bin Sa'idin akwai Shu'ba, Shu'ba kuma ƙarshe ne wajen hadda, shi ma an Muhammad bin al-Munkadari, shi ma an Muhammad Sa'ud bin al-Hakam, shine madogaro wannan ruwayar, tabi'i na ƙarshe kenan. Shi ma cewa ina fata an gane, qama Rasulullahi thumma qa'ada biduni ziyadati wa amarna bil julusi. Kaji malaman hadisin da suke bin diddigi. Saboda haka in aka ce waccan ziyada da ta inganta, jama'a, ina fata an gane, to da sai in iya tafiya zuwa na sahu din, sai mu ce an share, saboda umarni ne yake share umarni, amma aiki baya share umarni.
Sai dai mu ce karina ce ta cewa an ɗaga shi daga wajabci ya koma ja'izi. Yanzu kuna gane karatun? Shine malaman usulu su suke bin diddigi malamai, an gane, su tantance mana wato fiqhu, wanda ba dan su ba sai mai taban kawara mai ta rigima. Ina fatan an gane. Saboda haka mafi kankanta ya ce anna da'awan nasahi, da'awar sharewa, a ce yanzu gaba ɗaya ma an daina tsayuwa kenan, in ka tsaya a ce kayi kuskure, dan Allah ana ganewa, gairu sahihatin, ya ce wannan bai inganta ba. Fa inna hadis al'amri, domin hadisan umarni bil julusin da a zauna, la tasihhu, bata inganta ba. Kaza hadis aliyin, haka na hadisin nan na Sayyidina Ali da ake nuna mana wai ya share, la yasbutu, shi ma wannan baya tabbata. A ce wai wannan hadisin shi ma ya share wancan hadisi, a'a, fala yanbagil iltifatu ilaiha, kakka karkata zuwa batun waɗannan malaman da suka ce an yi nasahu. An gane, fi nasahi tilka sunna, wajen share wannan sunna ingantacciya da hadisai gangariya sahihai daga hanyoyi da yawa daga cikin sabon annabi masu yawa. Yace bal kawai abin da ya kamata a ƙudirce a rai, ai riko da cewa annaha mustahabbatun, yanzu tsayuwa mustahabi ne kawai, ba za a ce wajibi ba ne, in baka tsaya ba baka yi zunubi ba. Man fa'alaha, wanda ya aikata, ma'ana ya tsaya a tsaye, hatta tuba, har aka ajiye ta, faqad hasana, ya kyautata. Wa malla, wanda ko yake tsayawa, fala lawma alaihi, ba za a yi mazargi ba, ba za a yi mafada ba, ba shi da wani zunubi. Saboda me? Li'annahu sallallahu alaihi wa sallama qama wa qa'ada, domin annabi ya an ga ya tsaya, ya kuma ya dawo ya ci gaba da tsayuwar, ya daina tsayuwar, ya ci gaba da zama. Wa hadha huwa al-haqq. Malam Muhammad da ya ce wannan ita ce magana ta gaskiya. Qala Abu Isa, Abu Isa ya faɗa, shine fassarar can da malam ya mana, an gane ko, wacce yake cewa fa kana la yaqumu idza ra'a al-janaza bayanan lil jawazi fala yakunu fi'luhu hadha nasihan. Yace aikin annabi ɗin nan da yake yi da yana tsayawa ya dawo kuma ya ci gaba da me, ya ci gaba da zama, ya ce baya nuna nasahu, ba a yin nasahu malam, aiki baya yin nasahun umarni, sai dai a ce an samu karina, mun samu wata alama da ta soke mana wajabci, da ta tantare mana, ta tafiyan mana da wajabci, ta dawo mana shi zuwa sunna. Mecece karinan? An tambaye ka, kaka ce mun ga annabi da yana tsaya kuma ya daina tsayawa. An gane, yanzu kenan an soke wajabci ya koma me, ya koma sunna. Mun gama da wannan babu. Babu ma ja fi qaulin nabi, babun da ya zo a cikin faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce Allah lana, lahadu namu ne, ai mu musulmai kenan, wa shaqqu li ghairina, an gane, tsage shi kuma na wasun mu ne. Wasu sun fassara da na wasun mu ne, to Yahudawa kenan. To kaji fa, wasu kuma suka ce a'a, ba haka ake nufi ba, kamar yadda za mu ji, kamar yadda za mu ji mun zo shari'ar hadisin. Allahadu shine bangon gabas malam ake rarakewa, rami suke mai zurfi malam, kamar tsayin wannan abun ko fin tsayin sama, don yakan kawo nan ɗin mutum. To sannan kuma sai bangon gabas ɗin sai a rinka rarake shi, sai a rinka rarake shi. Duk mun je mun gani a baki'a, in aka tafi ana a kai jana'iza, sai ka tafi kai ma a ce kana kusa da ita, ka je ka leƙa yadda muke a nan garin mu ma ba muna zuwa mu ga yadda ake ba. To a nan za ka gani sai su rarake bangon gabas, sai a ɗau mutumin kawai sai a zuzura shi haka, shi ake cewa lahadu. In an zura shi to sai kuma a samu bulalluka, na gansu duk ƙanana ƙanana ne, irin tubulallukan nan suke yi, ka gane, sai kawai a ta jero su, a ta jero su daga ƙasan har su zo saman. Ba a sa musu ainihin wato kwaɓaɓɓiya sai sun zo saman, sai sun zo ƙarshen kawai sai a mi, sai a rufe, sai a sa kwaɓaɓɓiya. To sai kuma a kawo ƙasa a cike wannan ramin da mutumin ya shiga, saboda in ka lura ai haƙe nan ba zai yiwu ba in ba ya rami mai tsayi ba inda mutum zai tsaya ya rinka haƙewa. To sai a rufe, sai kuma a kawo ƙasa sai a zuba a nan ɗin daidai ita ake so ta ɗan yi tsayi don a gane kabari ne. Haka ake, shine lahadu. Shaƙu kuma shine irin wanda muke a garin nan yanzu, ina fata an gane, kawai mu tsaga ƙasa haka dan Allah tsakiya, ina fata an gane, eh, mu ƙara yin wata ya a ciki dan mu samu dama yadda za mu rinka me za mu sa ainihin me, tukwane da za mu sa ko mu sa azaru da shauransu, wanda na sha ba da shawara a rinka sa azaru. In goma za a sa shi tukunyan ma za a iya sata, amma dai tukunyan a rinka sa ta a haka, wato faɗinta ba tsayinta ba. Don me? Don mu rinka yin kabari mai faɗi da annabi ya ce mu rinka kabari mai faɗi. Kullum ina faɗi mala, Allah isa za yi mana, Allah isa. Kabari mai kunci yake mana, ko halayenmu ne? Allah ka tsare, Allah ka tsare mala. To ko halayenmu ne mala, a rinka kabari A zo a jera tukunya, gan shi dan menene haka, a saka mutum wani sa'in ana tura shi ma, ana tura shi malam, a yi maƙwaƙwatu daidai da daidai, kan da kan. Waye ce mai faɗi? Annabi ya ce a yi kabari, kuma ya ce mai zurfi. Za ka ga ba a yin zurfi, shi yasa sai ka ga da ya burma ya ringa hango shi. Inda ku an yi mai zurfi, ƙasan nan za ta burma kansa, ba za a hango shi ba. Sai dai kurin mu ƙara ƙasa a kai don mu nuna alamar kabari ne. Amma yanzu ko yaya aka yi ruwa kabari ya afka, ballantana inda wuri aka sa shi ma aka yi ruwa sai ka gano likkafa ne. Amma da mai zurfi aka yi, annabi cewa iwa a'amiqu wa awsi'u, idan za ku yi kabari ku rinka yin sa mai faɗi mai zurfi. To mafi yawa jahilai ne suke kabarin. Idan wanda suka sani sun je su zara musu ido, kuma an ga gaya musu masu ƙiji su nuna wasu sun fi ka sani, sai ka ce abin kuma karatu ne. Amma Allah yanzu da zaka ce kun ga ku dan yi shi da zurfi, a kafin mu sani ne gafara, ka ce wai ka gafara ba. Alhali haka waye ba zai yi haka ba da Allah, haka waye ba duk gaba ɗaya waye koya duk ba zai kurin yadda muka koya. Annabi ya ce mai faɗi mai zurfi, kowa zai iya haka, mu yi shi mai zurfi. Wallahi can wajen kwana huɗu a nan na taɓa ganin yin kabari mai zurfi mala, dan yayi tsayi na rantsa da Allah, kuma wajen yashi ne, sai suka burge ni, Allah yayi tsayi na. Ni wata rana mun taɓa zuwa mutuwar wani, wallahi dan kaɗai na ga amman kabari mai zurfi ba, ƙasa ce mai yawa aka fito da ita, sannan aka zira shi malam, aka ta zuba ƙasan nan, dan Allah wannan duk burmawar da zai ƙasa zai ƙara, kaga ba za a gan shi ba. Jama'a, a rinka yin kabari mai zurfi, a rinka yin kabari mai faɗi. Dalilin da yasa ba ma yin mai faɗi, wataƙila tukunyar to ba mu canza ba, ko shi ma ce ma kai hira ne lalle an sa ta tsaye haka, ai al'ada ce. Yanzu muka sa ta a gice, kaga zai faɗin sai kenan. Wataƙila dai ci tukwane da yawa, duk ba sai a je a siyo ba, ya ci tukwane da yawa. Yanzu abin da nake nufi yanzu nan, in muna son mai faɗi mu yi din dan mu bi umarnin annaba, amma sai mu rinka sa tukwanen a haka kenan yanzu, ko ba haka ba ne? A haka, a haka, a gicciye. Dan Allah zai yi ko ba zai ba? To in ko muka ce wataƙila za a ce an yi mai faɗi, in mun sa tukunyar burma za ta yi ta ina tunanin mu yake? Ka gani, sai mu rinka sa ta haka, sai kenan kawai za mu ce za ta yi yawa ne. A to da Allah ba ya samo ba, a ringa ɗabbakawa saboda umarnin annabi. Allah ka sa ya mana wannan. Shine shakku, shakku, shine shakku. Wa alaikum assalam.
Akwai abubuwan da suke jawo wannan. Na farko, makabartun wani lokacin sai ka samu ba su da girma.
Kun je kun je wacce ba ta da girma.
Sannan abu na biyu, sai mutum ya ce shi sai kusa da wani.
Dan uwansa kusa da wane, kaga ba lallai ba ne.
An yi abin nan.
Kun je makabartun da daman ta cika, kwakwatawa ake tsakanin kabari da kabari ake sawa. Wallahi na ga wata mace da kyar aka soka ta, saboda lallai sai an sa ta a makabartar. Daga ce an ce ma makabartar duk magafurai ne, ko wanda yake kusa da annabi ya ce a kai wani wajen wane, ai shi ya sani, an gaya mun magafuri ne. Kai ko kana da garanti? Sai fata, sai kyakkyawan fata. Muna kyakkyawan wani mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, mu sa jana'izan mu kusa da shi, ba laifi ba ne. Amma dai kada mu ɗauka garanti ne. Da Allah mu tafi makabartu masu faɗi suna nan, sababbin makabartu, mu samu fili mu shata, mu yi wa 'yan uwanmu kabari mai faɗi wadatacce. Shi daman kabari ana ma tsuke shi ko an yi shi da faɗi, haka alƙawarin Allah yake. To ya kuma ba yi shi da faɗi ba? Annabi ya ce duk wanda ya shiga kabari malam sai an tsuke shi, sai an matse mutum, haka annabi ya ce. Wallahi idan da wanda ba za a matse ba, karanta sunanin Nasa'i, da wanda ba za a matse ba ya ce da Sa'ad bin Mu'adh ba matse shi ba, amma yanzu an matse shi an sakar hatta takhtalifa adla'uhu. Kaga waɗannan kasusuwan wallahi sun haka. Sannan a saki mutum gwargwadon zunubin ka, gwargwadon aikin ka, sannan a sakar. Wataƙila wani ɗan bankashi ne, dan ya ce Sa'ad bin Mu'adh ammar dammatul qabri, babu dammatul qabri, ka duba. To kuma za ku rinka kabari mai faɗi. Gashi kuma addu'a annabi yana cewa wa afasahilahu qabarahu, ashe ana buƙata. Dan a cikin addu'ar da annabi ya yi wa Abu Salamata ya ce Allah ka buɗe makabarinsa. Shi ana buƙatar kabari mai faɗi. Wa afasahilahu qabarahu, Allah ka buɗe mar. A cikin addu'ar da za ku yi in zai mutu, in ya mutu ku ringa cewa Allah ka buɗe makabari. To yaya za ku zo a yi makabari ku makuntatacce? Gashi har a addu'a ana buƙatar a buɗe mar, Allah ya buɗe mar. To ya za ku rinka zuwa ku rinka yin kuntatattun kabarurruka? Wannan nasiha nake yi.
Sannan ya kamata ma'aikatan makabarta
A rinka ba su training, a rinka koya musu, a rinka yi musu samina, ana koyar da su. Wannan duk hukuma ce ta shari'a. Ina hukumar shari'a da hukumar hizba? Dan su ne, dan yanzu ka ce za ka je ka yi ba za su ji ka ba. Amma a shari'ance hukumar hizba, hukumar shari'a sai ta haɗa wannan samina ɗin. An gane, ta gaya gwamnati Ai sati 2 ana ta koya musu, sai su rinka yi don Allah ma ba don a ba su kuɗi ba. In an ba su kuɗin wannan falin layi alhamdu shaushau da mai ne. Amma yanzu akasari suna yi ne don sana'a, tunda da sun gama za su ɗauko ɗan hularsa su ringa zagayawa. An gane ko a taimakawa masu ginin kabari, to sana'a suka dawo abun, sai gana ta dan sassa musu, kaga babu lada. Ni a fahimta ta, Allah ya tsare.
Wace shi lahadu shi ma ana karkata mutum ne, ana karkata shi ba haka ake kwantar da shi a sake.
Shi Lahadu ana me kace ake yi?
Lahadu. Fara ana karkata mutum ne
Sama yake kallo ko?
A'a, ba sama yake kallo ba, shi jikin gabas yake kallo. Daman kuma yanzu kun kwantar da mutum ba haka kuke da shi ba, kansa yana nan, a kwantar da shi ya kalli ina? Ya kalli gabas. To shi ma an tashi haka ake a cusa shi. Kaga in an cusa shi ai daidai yake da yadda muka yi mu ma. Kaga ya kwanta a haka, ga kansa nan, kansa kuma fuskarsa tana kallon me? Tana kallon gabas jikin garin. Haka ake yi.
Kan damansa da yake.
Kan da ya damansa yadda dai muke kwantarwa mu ma. Mu ma yanzu akan a gicciye a kwance ba haka muke ba, ya kalli gabas ko? To shi ma din haka a gicciyen haka za a soka shi. Ina fata an gane, kamar haka yanzu ne sai a soka shi. Kaga kansa yana nan, ƙafafunsa suna nan, kuma an jingina shi jikin bangon gabas. Har da a yaƙin Uhudu ba annabi sai da ya rinka cewa ashe falala ne ya zamo jikin wanda na farko ya jingina jikin garu ba. Aka ce shi za a fara gabatarwa, sannan sai a gabatar da wanda yake bin sa a hadda, sai a gabatar da wanda yake bin sa a hadda. A nan aka gano cewa wanda ya ɗan fari jikin garin gaba ɗaya ma, wanda aka soka a can cikin kabarin ya fi wanda ya tsaya a baya, wanda ana buɗewa wata ya faɗo. Shi ko na cikin ai ba zai faɗo ba ko? To na cikin ya fi falala saboda ya fi shi hadda. Jama'a ana gane karatun? Allah ya ƙara ganar da mu. Ina jin ka.
Idan an sa mutum tun da a gicciye ake sa shi haka, aka yi faɗi kuma zai zama da mutum zai kalli sama kenan.
Ai ba zai kalli sama ba. Duk faɗinsa malam, duk faɗinsa ba matsin da shi za mu yi can ƙarshe ba. A jingine shi? Eh malam, jingine shi ba za mu yi a garin gabas. Ka fahimce ni? Eh, za mu iya sa wani abu mu dan tokare shi. Kun gane abin da yake nufi? Yana nufin wai zai iya faɗowa saboda yana da faɗi. To ai faɗin ba ƙato za a yi faɗi mai yawa ba dan Allah. Kana gane? Ai ba ƙato yanzu gwargwadon yanzu in aka yi makabari mai faɗin wannan mutum ya caɓa. Ka san ana mai faɗin wannan abu? Ba na gana na kabari mai faɗin wannan abu. Sai dai a ce uwar, amma ba ya ba. To yanzu aka min mai ɗan faɗin wannan ai ya ɗan caɓa mala. Amma aka sa shi ai jingina shi za a yi a garin gabas. An gane? Saboda haka ba zai iya koma ya faɗa, mun ma zai koma ya koyi tare shi. Ku dan sa wani abu ku tare shi.
Malam, wata jana'iza da muka yi ko ta gwaggonmu, jika-jika tana da jiki da aka sa ya matse ɗin nan.
Kaga to.
Sai aka ce mu 'yan matasan mu ɗauko ta mu fito da ita.
To.
Da muka fito da ita da ƙyar, suna buɗa suna buɗa sai da aka ji har jikin wani likafanin.
Ka ji ba? Ka ji ba?
Likafanin wani.
To da an samu waje faɗi fa, da an samu waje ba tsakiyar kabari da kabari ba fa, da lalle sai an sa, kaga sai a yi mata kabarinta mai faɗi daidai gwargwado, iya girmanta, iya me, iya yadda ya kamata a yi mata.
Mun je mai da ita, na aka ce sai na sa kafa ta a jiki. Na je na sa ɗin aro.
Kuma kafa ta shiga ba.
Sai na ji tana barma, sai na ji kar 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 kafa ta
Ta taba kabari, hankalinka dole ya tashi.
Ana hakan da Allah ya sa ana sa ta daidai, amma duk da haka wallahi sai dai.
Ba Allah ba ta balansin ba, ba ta yi balansa ba malam, dole haka za a ganta a takure. Da Allah jama'a ku daina, a daina, a ringa ɗaukar magana annabi da ya ce a ringa yin mai faɗi, a ringa yin ainihin mai zurfi. Allah ya datar da mu. To shi za mu je yanzu. Haddasana Abu Kuraibin wa Nasar bin Abdurrahman al-Kufi wa Yusuf bin Musa al-Qattan al-Baghdadi qalu haddasana Hakkam bin Salm an Ali bin Abdul A'la. Wannan shi zaka ja mallayi da'ifi ne, amma hadisin ya inganta bishawahidi. Wasu hadisan su suka yi supporting din wannan hadisin suka inganta shi. An abihi an Sa'id bin Jubair an ibn Abbas qala qala an-nabiyyu, ya ce annabi ya ce allahadu lana, lahadu namu ne. Wasu malaman sun fassara da cewa mu Ahlul Baiti ake nufi. Wa shaqqu li ghayrina, shaqqu kuma tsage na wani na wasunmu ne waɗanda ba Ahlul Baiti ba. Dan in ka ce na wasunmu ne wanda suke kafirai kenan, sai ya zama yanzu ku mu ga musulmai shakku kenan bai halatta gare mu ba, lalle sai dai mu rinka yin lahadu. Malamai suka ce abin da ake nufi da lahadu da shakku ya halatta. Saboda me? Saboda karina da ta tabbata a zamanin annabi, mutane ne guda biyu wanda suke haƙan kabarin, su biyu ne rakama, ɗaya shi Lahadi ya iya, shi kuma ɗaya shakku ya iya, kuma kowanne idan ya zo yana yi, kuma annabi bai taɓa inkari ba, ya ce dan me aka yi wancan shakku ba yi man Lahadi ba. To sai aka gano lalle nan da yake cewa ashaqqu li ghairina yana nufin waɗanda ba Ahlul Baiti ba, su Ahlul Baiti Lahadi za a yi musu. Amma wanda ba Ahlul Baiti ba, shauran musulmai kenan, In an musu shakku ba laifi ba ne, amma kai ma an ma lahadin ya halatta, dan kaka ɗauka lalle ba za a yi muku Lahadi ba, saboda waccan karina din da ta nuna mana a zamanin har ma da za a binne annabi din sai da suka yi rigima a junansu. Yanzu me za a yi mar? Ashe kaga an saba a garin kenan, ana Lahadi ana shakku. Me za a yi wa annabi? Wasu ka ce a yi mar shakku, wasu ka ce a yi mar lahadu. Rigima ta kace bai haka ce to yanzu a saurara kawai. An gane, a aika kowanne ya zo, wanda ya riga zuwa shi kenan, shi Allah ya zaba annabi. Sai mai Lahadi ya zo kuwa, haka shi Allah ya zaba annabi kenan, sai ya yi Lahadi. Daman kuma annabi ya ce allahadu lana wa shaqqu li ghayrina, shi kenan. An gane hadisin yanzu. Malam yake cewa
Shi a wannan kabari da arna su suke yi, su rami suke yi babba, sai su sa akwatin wani a igiya nan, igiya nan, sai
Tunda ana sa ta da yawa, akwati ce.
Sai su abin nan ba wai
Kurin kusa ƙasa. Eh, ba irin tamu suke ba. To ai ka gani, na ga ma mu ma hikima ai saboda yadda za mu rufe din, tunda mu kaga ba akwati muke sawa ba.
A nan Najeriya malam, sau ɗaya taɓa halartar jana'iza wanda aka yi lahadi.
To ko mu yanzu anan Goron Dutse za a iya Lahadi fa.
Wallahi.
A Goron Dutse ba za a iya lahadu, saboda wajen ba na cewa Goron Dutse ba, ai dutse ne.
Kafin ya rasu shi da wasiya ya bayar da Allah in ya rasu ai mai lahadi.
Allah sarki, kuma suka tsaya suka yi mana.
Da aka je sai aka yi masa.
Tunda yanzu kaga nan Sharaɗa ba za ta yi mai lahadi ba, saboda yaya shi ne akwai makabartar da ya, amma ni na yi imanin Goron Dutse za a iya lahadi, don daman shimfiɗu ne wajen, an gane, wajen shimfiɗaɗɗe ne da yake jikin dutse, za a iya yin lahadi, saboda wajen za ga wani sa'in ana dukansa da ƙarfi. Ka gani, jarrabawa ne ba ma yi mun waɗanda ya mu ringa jarrabawa. In mun ga dama mai lahadin, in mun ga dama inda ya zama ba zai yi a yi lahadin ba a yi shaƙo, inda zai yi a yi Lahadi a yi lahadin. Mu ma da mun ɗan kamanta, Allah ka sa mana lahadin mu ma. Malamai suka ce ani ibn Abbas annahu qala qala an-nabiyyu, annabi ya ce allahadu lana, ni dai na zaɓi lahadu. Qala al-Iraqi, Iraqi ya ce hikimar da annabi ya zaɓi lahadu akan shaqqu likaunihi astaru, kun ji ba, ya fi suturce mamaci ne, wa muhalafatun li ahli al-kitabi, ya saba ahli al-kitabi. Ahli al-kitabi ba sa yin lahadu, ba su taɓa lahadu ba. Kaga gashi ya faɗa, rami suke zumbuɗe ne kawai su sa akwatin su rufe. An gane, sun isa. Shi kuma ladi yanzu an yi shi ya fi shakku ne, dan shi yanzu ko ruwa akai ƙasar sama ta zube da Allah za ga kabari, tunda yana cikin wani rami ne a ciki ya an rufe, sannan aka kawo ƙasa aka zuba a nan wajen, ko za a zo a taka ba zai burma ba da za a ga mutum. Ashe kun ji astaru, sai sa annabi ya zaɓar ya fi suturcewa. Wali annahu, saboda annabi ya faɗa ga mutanen Madina ya ce almahaya mahayakum wal mamatu mamatukum. Annabi ya ce kun ga a rayuwa, to rayuwa irin taku zan yi, mutuwa a mutuwa ma irin yanayin da ake wa matattunku irin sa za a yi min. To kuma matattun mutanen Madina duk Lahadi ake musu, ya ce ita na zaɓa. A nan wajen fa'ara da ilamahu, annabi yana niyyar ya sanar da su ne bi annahu inna ma yamutu indahum, yana nufin zai mutu ne a wajensu, in kuma ya mutu ba zai koma garinsu ba. Ina fatan an gane. Don haka irin yadda ake binne mutanen Madina irin haka yake nufin a yi masa shi ma. Wa shaqqu li ghayrina, shaqqu malam li ghayrina shi kuma ga waɗanda ainihin wato wasu mu ne. Wasu suka ce wa shaqqu li ghayrina min ahlil kitaba ake nufi, mazuwa littafi ake nufi, saboda wata ruwaya da ya ce ilhadu wala tashaqqu fa inna lahada lana wa shaqqu li ghayrina, sai dai wannan bai inganta ba. To tunda bai inganta ba, malam sai ya ce wa mimma yadullu, yana daga abin da yake nuna, an gane, ala tafdhilil lahdi ala shaqqi la ala ta'yinihi, annahu hadisin da ainihin Imam Ahmad ya fitar da Ibn Majah daga Anas dan Maliku da ya ce lamma tufiyan nabiyyu, lokacin da annabi ya rasu, kana bil Madinati rajulun, a Madina akwai mutumin da yake lahadu, akwai ɗaya kuma da yake yin shaqqu. Fa qalu, sai suka ce mu bawa Allah zaɓi, wanne kamata ya annabi, mu aika kawai mu gani, wanda duk ya zo, wanda duk ya riga zuwa shikenan. Wannan hadisi gangariya ne malam. Kaga shi yake nuna mana can da ya ce wa shaqqu li ghairina ba kafirai ake nufi ba, tunda a al'adance a Madina masu yin kabari biyu ne, da wanda yake lahadu da wanda yake yin shaqqu. Kuma duk wanda ake a zamanin annabi yana raye ba wanda ya ce a ku daina yin shaqqu domin kafirai ne suke yin shaqqu. An gane, kawai sai Allah ya zaba annabi lahadu. Me yake nunawa? Yana nuna dai lahadu ya fi dai shakku, amma duk sun halatta yi. Fataqariruhu, tabbatar da annabi yayi ga waɗancan mutane guda biyu tun yana raye an san suna yi, wannan yayi lahadu, wannan yayi shakku. Malam ya ce dalili ne akan lahadu da shakku duk sun halatta, babu karahiyya, ba wanda zaka ce ainihin makaruhi ne, kawai an fifita Lahadi ne saboda shi Allah ya zaba annabi.
Duk abin da Allah ya zaba annabi, ai kai ka san yafi. Tunda da suka zo aka aika musu, wanda ya riga zuwa mai lahadi aka, to shikenan, kai ma yanzu in ka ce ni ma yanzu in na mutu ayi mun lahadi, shi yafi. Domin me? Shi Allah ya zaba annabi. Amma an ma shaku ba laifi aka yi ba, kuma ba ku yi zunubi ba, ba ku yi laifi ba, garau. Dan Allah ana ganewa, shine dalili da malam yake faɗi a nan. Allah ya datar da mu. Malam yake cewa hadisin nan na Ibnu Abbasin gangariya ne, amma wani zai iya cewa, malam, ya me yasa ka ce ya inganta alhali a sanadinsa akwai Abdul A'la bin Amirin? Ni ma na ce ku ja layi ko kuma wal jumhur ala tad'ifihi, mafi yawan malaman hadisi sun ce rarrauna ne. Sai ce na inganta shi ne saboda yana da supporting shi hadisi. Akwai wasu hadisan ne a hadisin wannan babin ta shahadu lahu, su suka yi masa supporting, su suka inganta shi. Saboda haka yaka ce sahihul lighairihi, ingantacce ne amma wasu ne suka inganta shi. Akwai ayyuma guda bakwai da suka fitar da wannan hadisin. Wabil babin, a wannan babin, an Jariri bin Abdullah. To irin wannan hadisin ne ya inganta wancan hadisin, hadisin Jariru, wa Aisha da Sayyida Aisha, wa Ibn Umar da Ibn Umar, wa Jabir da Jabiru. To waɗannan su suka inganta wancan hadisi. Imamul Iraqi ya ce ya zo a cikin yi wa Annabi lahadu akwai hadisai da Imamu Tirmidhi bai ambata ba, wasu sahabbai da yawa sun rawaito wanda Imamu Tirmidhi bai kawo su ba. Akwai Sa'd bin Abi Waqqas, shi ma ya ambata mana an yi wa Annabi lahadu. Anas bin Malik shi ma ya kawo, Ibn Abbas shi ma ya kawo, Abu Dalhata shi ma ya kawo, Buraidatu bin al-Husaini shi ma ya kawo, Mughira bin Shu'ba. Kaga can ga huɗu, nan ga shida, mutum 10 kenan. Duk sun tabbatar da hadisin nan an yi wa Annabi lahadu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Abbasin, hadisin nan ne Ibn Abbasin, hadisin garibun min hazal wajahi, hadisi ne da'ifi. In ga ya ce garibi kai tsaye, bai ce hasanin garibi ba, da'ifi ne ta wannan ainihin channel din, ta wannan hanyar. Ba an ce akwai me, akwai Abdul Ala ba? Ba mun faɗa Abdul Ala ba ko? To shine dalili. Shi kuma ba mun ce fi isnadihi Abdul Ala bin Amir ba, sai yasa ya ce magribun. Ma ma'ana garibun a nan? Da'ifun ne, amma fa ta wannan hanyar. Me yasa ya ce mata wannan hanya? In ya ce garibun kai tsaye mutlaƙan, yana nufin kenan ta kowace hanya bai inganta ba. Sai yasa za ku ji ya ce min hazal wajhi, a wannan isnadin ne akwai rauni, amma shauran isnadan fa su suka inganta wannan. Sai yasa a ka'idar hadisi in ka zo sai ka ce wannan din ma ya inganta, duk da a cikin sa akwai me, akwai isnadi, akwai wanda a isnadin akwai rauni, sai ka ce ya inganta, ya ka ce sahihul ligairi. Ha ka'idar malamai take. Shi yasa nan Muhammadu al-Tubi ya ce eh, sahihun ne ligairihi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana. Nan za mu yi tsayawa, ya mu tashi babu ma ya kule idza udkhila al-mayyitul qabara. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Wa alaikum assalam. Shi me?
Lahadin da ake na kabari ba, ana buƙatar sa itace ko tukunya ne?
Ita in kaga dama ya sa itace, amma su ne ba sa sa tukunya, tunda in ka sa tukunya ai ba inda za ta tsaya. Na ga ma abu ne mai tsayi, tubala suke sawa, ƙananan tubala irin yadda muke irin tubalan ƙanana, shi suke ta jerowa haka. Za ga ana ɗora wani kan wani, ana jera su, ana jera su don a rufe rama. In sun zo ƙarshe sai a samu kwaɓaɓɓiyar ƙasa, sai a toshe bakin kamar yadda masu magina suke yi, sai a toshe sama, sai kuma a zuba ƙasa a rufe nan ɗin yadda za ta rufe wannan ainihin bulalluka, sai kuma a zo a zuba ƙasa a kan daidai nan ɗin da aka cusa shi don ya zama kabari. To amma sai zama ba ku da bulallukan, wataƙila itatuwa, kaga itatuwa za su iya karbuwa, wataƙila su jajjeru, su jajjeru, su jajjeru haka su ma in dogaye ne za su yi tukunyar, wataƙila in ita ce ita ma za ku yi jajjerawa. Amma lallai in za a yi lahadi a ce za a sa tukunya, wataƙila ba zai yi rufuwa ba, ba za ta iya zama sosai ba. Amma slab, kaga slab ma za ka iya jera shi. Eh,
Za a iya mata frame a sa ta ɗan ciki haka.
To ita ma a sa ta ciki haka. Eh, misali idan doguwa ce a rinka sa ta haka ciki, ko ba haka ba ne, ana sa ta tana dan rufe shi haka, taimako barin, wataƙila kuma a sa ƙasa kwaɓaɓɓiya a rufe, duk za a iya malam. Yadda duk ga dama ku yi malam, dan ba lalle ba ne lalle yana sa tubala, yadda kuka zai muku sauƙi duk ku yi. Allah ya datar da mu. Eh, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kada manta jama'a, rinka sa marasa lafiyar mu A cikin addu'a Allah ya ba su lafiya, hasatan Sheikh Umar da kuma matafiyan mu, akwai wanda suka yi tafiya da daga cikin abokan karatun mu, Allah ya dawo mana da su lafiya. Kada manta a rinka sa su, Allah ya dawo da su lafiya. Su kuma marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya. Sheikh Umar Allah ya ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Da wanda suke gida da wanda suke asibiti, bayan ka mu'minai, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka.